Sun nuna cewa ƙasar Isra'ila na ganin sabon jagoran Iran, wato Mujtaba Khamenei, ya fi tsauri kuma ya fi wahalar shawo kai fiye da mahaifinsa. An bayyana cewa wannan sabon jagoranci yana zuwa da sabon salo mai tsauri, wanda ke nuna cewa Iran ba za ta sauƙaƙa ba a wannan rikici. Masana sun daɗe suna ganin Mujtaba yana da ra'ayi mai ƙarfi da tsatsauran matsayi, kuma yana iya ɗaukar matakai masu tsauri fiye da waɗanda aka saba gani a baya. A baya ma, a cikin wasu saƙonni da aka danganta da shi, ya nuna cewa Iran za ta ci gaba da tsayawa da manufofinta, tare da nuna cewa ba za ta ja da baya ba duk da matsin lamba daga ƙasashen duniya. Wannan ne yasa wasu ke ganin cewa sabon jagoran na iya zama mai wahalar shawo kai a tattaunawa ko rikici. Haka ne yasa jama'a da dama suke bayyana ra'ayoyinsu, inda suke cewa Mujtaba ya riga ya fuskanci wahalhalu masu yawa a rayuwa, musamman a lokacin wannan rikici. Wannan kaɗai na iya sawa ya zama mutum mai ƙarfi, mai juriyar matsin lamba, kuma mai tsayawa kan abin da ya yarda da shi. Saboda haka, maimakon ya yi rauni, yana iya zama mafi ƙarfi da jajircewa fiye da yadda mutane suke zato. A ƙarshe, wannan lamari yana nuna cewa rikicin da ke gudana ba zai zama mai sauƙin warwarewa ba, domin idan jagora ya kasance mai tsauri da ƙarfi, to tattaunawa na iya zama mai wahala. Tambaya ita ce, shin wannan sabon jagorancin zai kawo zaman lafiya ne ko kuma zai ƙara tsananta rikici? Wannan shine abin da duniya ke ci gaba da jira da kuma sa ido a kai. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.